Ya mabiya Alkur'ani, dan Allah ku sharing din bidiyon nan. Muna buƙatar sharing da ƙarfin ku. Dan Allah, idan har kai mabiyin Alkur'ani, kar ka wuce idan har ka ga bidiyon nan baka share da shi ba, domin a ƙara tunatar da su kuma al'umma su fahimci abin da ake ciki. Dan al'umma suna da hankali. Masu da'awan Alkur'ani zalla da aka tambaye shi akan maganar sallah, dukka sun kawo hujjojinsu, salloli a cikin Alkur'ani sun kawo su, inda Allah ya ba da umarnin a yi sallah azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magarib raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, juma'a raka'a biyu, asuba raka'a biyu. Duka sun kawo umarnin a cikin Alkur'ani. Amma har yanzu mu mu ga wani malami wanda yake bin wani littafi wanda yake haɗa Alkur'ani da wasu littattafai, ma'ana masu da'awar sunna kuma masu da'awar Qur'ani da hadisi, ma'ana masu da'awar Qur'ani da littattafan su Bukhari da Muslim. Har yanzu ba mu ga malami ko guda ɗaya tak wanda ya fito ya kawo wa'innan salloli yadda su malaman masu da'awar littafin Allah zalla aka samu cikinsu wani ya kawo sallolin gaba ɗayansu a cikin Alkur'ani. Ƙalubale aka jefa masu kuma har yanzu ba a samu ba. To gashi a Shek Kabir Gombe ya ce yana tambaya wai Alkur'ani da dunkule yake. Yan uwa, ina mabiya Alkur'ani, dan Allah ku sharing din bidiyon nan. Muna buƙatar sharing da ƙarfin ku. Dan Allah, idan har kai mabiyin Alkur'ani, kar ka wuce idan har ka ga bidiyon nan baka share da shi ba, domin a ƙara tunatar da su kuma al'umma su fahimci abin da ake ciki. Dan al'umma suna da hankali kuma hankalinsu yana aiki. Dan Allah ku fahimta me Kabir Gombe me tambayar ka.
Alƙur'ani mai girma ya ce ku tsayi da sallah, ku ba da zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ya ce ku tsayi da sallah sannan ku ba da me? Ku ba da zakka. Abubuwa da yawa za su taso nan. Ƙur'ani ya kawo sallah a dunkule ya.
In yau ne ka taɓa jin wa'innan salloli da masu da'awar littafin Allah za su kawo, dan Allah kada kai magana sai ka gama ji gaba ɗaya tas, sai ka faɗi abin da ka fuskanta, ma'ana abin da ka gane a cikin karatuka. Sannan kuma ka je ka tambayi malaminka idan har kana da malami. Idan kuma kana da wajen da kake zuwa sauraron karatu, ka miƙa mai tambayar nan. Dan Allah, shine kawai magana mu da yake rahabidi.
Saboda haka raka'o'in sallah da ke cikin Ƙur'ani da umarnin, in ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zaka warka umar raki'in, wa aqimu salata wa atu zaka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun, wa aqimu salata wa atu zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi, alam tara ila allazina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zaka fa idza ma'anantum fa aqimu salata wa anaqimu salata wattaquhu waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salah fa aqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billah wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salah wa taballahu alaikum fa aqimu salata faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata. Sai wa aqimis salata tarafayin nahari, aqimis salata liduluki shamsi wa aqimis salata li zikri, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala ya bunayya aqimis salata. Sune guda 17 umarni da Allah ya ba da. Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuni. Kuma a ba da umarni ma cewa ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah, ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah sau biyar kawai akai. Da aka ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha, sai aka ce mi fa walli wajhaka shatr, ce man ɗaya, ce man ɗaya. Sai aka ce wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shadar, haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shadara, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Shine wa innahu lal haqqu min rabbikum Allahu bighafilin amma ta'malun. Sai aka ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sai aka karca wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja. Shikenan. Kuma a ware mutum ma a ce mashi tsaye da sallah da mufradi, shi ma so biyar ne akai. Wa aqimis salata tarafayn nahari, ba aqimi ba ne mufrad. Sai aka ƙara ce aqimis salata liduluki shamsi nawa? Wa aqimis salata li zikiri. Sai aka ce utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Sai wamur aqimis salata wamur bil ma'ruf, shine ya bunayya aqimis salata wamur bil ma'ruf. Guda biyar ne.
Saboda haka duk juyin juya hali da ka bar cikin Qur'ani, wallahi wannan dalilin babu shi. Da akwai wani mutum a yamma ya ce mini, kai, amma masu hadisin nan sun more mana. Ya ce wallahi na ɗauka cikin littafi ba abin da ya yi yawa kamar raka'o'in sallah da lokutan sallah. Ya ce ashe wai duk da ƙarya da barazana suka kore mu. Ya ce to mu ba mu san shi ba.
Su ma kuma ba su san shi ba.
Eh, wallahi zuwa ya ce mana, ya ce ka, amma malam, ba a taɓa abin da aka more mana lokacin da na shirin nan na ce ƙarya ne, ba inda aka ba da umarni na raka'o'in sallah cikin hadisi, na ce babu. Shi ne zo sami na ce ka, ya ce malam, ba taɓa abin da aka more mana kamar wannan abin ba. Ya ce tsoron mai littafi muke da ya zo magana, to mun ɗauka cikin littafin shi wannan bayanin duk yana nan. Na ce ai kaga cikin Ƙur'anin nan da ka ji mun kawo, to iyaka shi ne, wallahi mai hadisi har ya mutu bai da shi. To sannan kuma da ka zo ka ce Ƙur'ani, in ka fara magana ba mala'ika ba raka sallah, wannan kai mun san mahaukaci ne, ko magana ka ba ta dawa. Saboda an san tun da ake jahilci to ba a taɓa jahilcin da ya kai kamarin wannan jahilcin ba daga aka yi duniya zuwa yau. Kuma wallahi na san har abada ba ƙarin jahilci wanda ya kai wannan.
Ba ƙaramin jahilci ba ne.
To shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya muku cewa dole sai kun yadda da waɗannan abubuwan sannan ku zo kan zancen sallah. Kuma akwai abubuwa da dama da ‘yan uwa suke tambaya akan sallah, wanda shi kuma sallah ta riga ta warware maka wannan abun. Wasu sukan yawan tambaya cewa to malam, a cikin ruku'u me ake karantawa, ko cikin sujada me ake karantawa, ko zaman nan da ake yi me ake karantawa? Allah ya warware maka, yace utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala. Abun da ya sauƙaƙa wurinka ka karanta ka tsaye da sallah. Saboda haka a zaman nan da zaka yi, idan ka karanta subhanallah fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun yayi. In ka karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin yayi, duk Qur'ani ne. Akwai su rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, duk ga yanan cikin Qur'ani. Tunda baka hita cikin Qur'ani ba, abinda duk ka karanta na Qur'ani yayi. Dan dama abinda Allah ya ga maka, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, karanta abinda aka yi maka wahayi na Qur'ani, wa aqimis sala, kai sallah da shi. Shikenan, ina fata an gane. Sai Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi.